Ba su ɗauke ta a matsayin bakuwar magana ba, kuma ba su ɗauki wannan zancen a matsayin babban zance da ya kai a iya tada jijiyar wuya a kansa ba. To amma sai aka samu waɗansu suka yi tsokaci akan wannan magana, cewa maganar akwai rashin ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinta, har a ce ba na neman taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin waɗanda suka yi magana da tsokaci, mutane sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda suka yi magana, waɗanda su suka fara tono magana, da yawa daga cikin rikakkun 'yan bidi'a ne, waɗanda suke jin haushin waɗanda aka fara cewa ba a neman taimakon su kafin aka zo kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin haka asalin fushinsu suna fushi ne da maganar da aka faɗa akan waɗancan, ba akan manzan Allah ɗin ba sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan sun yi zage-zage, sun yi baƙaƙen maganganu, sannan sun yi kiraye-kiraye, waɗansu ma sun tofa kalmar kafirci da ridda a kan malamin da ya gabatar da wannan zance. Waɗansu suke gani jininsa ya halatta, waɗansu suka ce ya kamata a neme shi yusta tabu talatan. Kashi na biyu su ne 'yan siyasa. Akwai su daga cikin 'yan siyasa tsantsa, akwai su daga cikin malaman siyasa waɗanda suke da matsala da shi a siyasance. Don haka suka ga wannan gaba ta zo da su masu rama, suka so a titsiye shi, a zo a yi muƙabala da shi irin yadda aka yi da Abdul Jabbar a Kano, wanda hakan alal akalli zai ba da dama a kulle masallacin, a hana shi kada sake huɗu ba, ballantana ya riƙa yin abin da yake sukan su a siyasance. Sa'an nan kuma shi ɗin a rufe shi, shi kenan ba za a sake jinsa ba, sai a ci gaba da yin mulki ba tare da samun cikas irin nasa ba. Kashi na uku su ne waɗanda galibinsu ba sa da ɗaya daga cikin waɗannan manufofi, amma da gaske suna gani ya kamata a ce uslubin bai dace ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko za ka yi magana akan irin wannan, ya kamata a ce akwai ladabi kuma akwai tsari da za ka faɗa. Kuma bai kamata ka faɗe shi a cikin jerin gwanon in ka kawo sunayen waɗansu waɗanda kai kake gani ƙazamai ne, to bai kamata ka haɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi ba wannan ba. Ya kamata a ce ka ware shi, kuma sai ka yi bayani ta yadda kowane ami ya ji zai gane da gaske ga abin da kake nufi a aƙida da manhaji. Amma ba za ka zo ka jera a lokacin da kake magana da irin waɗancan da irin harshen da suke magana da kuma shi suke fahimta, sai ka yi akan manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Da yawa daga cikin irin waɗannan suna da manufa mai kyau, ba sa da wata matsala da shi mai maganar, ba sa da matsala da ita aƙidar, amma su sannan ba sa da wata matsala da shi a siyasance. Su matsalar su tsalla a addinance ne, suke gani kamar ya kamata a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in ana magana a kansa ya zama ana tace kalmomi da lafuza. Waɗannan shine da aka kasu kashi uku. To ni zan yi bayani ne saboda matsayar addini ta ƙara fitowa fili, musamman kuma Ahlus sunna, da kuma me ya jawo aka ji waɗansu cikin malaman sunna waɗanda da ba ruwansu da wannan zancen, an yi daidai ko ba a yi daidai ba, suka zo suka shiga ciki. Dalilin da ya jawo haka shine wannan malamin da ya gabatar da wannan, babu wani ɗaya daga cikinmu da zai tsaya saboda ya kare shi ko ya goyi